A masu kallon, assalamu alaikum. A halin yanzu muna a sakatariyar Jibrin Bala Yakubu da ke Gusau, inda a yau mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya kaddamar da wannan gagarumin aiki da ya yi a wannan secretariat na complex na ma'aikata. Wato wannan aiki ya iya cewa gagarumin aiki ne, kuma yana cikin ayyukan da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya yi, kuma yau ya kaddamar da shi a cikin bukukuwan da yake na shekara 2 kan karagar mulki. Babu shakka an zagaya da dukkaninmu, mun ga ofisosa, mun ga irin ayyukan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi. Ga ma irin jawabin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi a dandazon taron mutane da suka taru a daidai lokacin da yake kaddamar da waɗannan ayyukan, wanda bayan jawabin nashi za mu zagaya da ku mu gane ma idan mu yadda wannan sakatariyar take da kuma jawabin da ya ma manema labarai bayan an gama zagayen. Da fatar a cigaba da kasancewa da Mai Biredi TV a kowane lokaci. Waɗannan bukukuwa na bukin cika shekaru 2 kan karagar mulki na mai daraja gwamnan jihar Zamfara za su ci gaba da zuwa muku a kowane lokaci a kammala wannan aiki, insha Allah.
رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allah, muna roƙonka albarka sunayenka masu girma masu tsarki, wannan taro da za a yi na ƙaddamar da wannan sakatariyar da aka gyara, Allah sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Wanda suka halarci wannan taro dukkan mu, Allah mai mu an ƙare bukin nan lafiya, ofisoshinmu da kuma gidajenmu lafiya. Waɗanda aka yi wannan aiki, ma'aikatan gwamnati, Allah ya taimaka musu, ya musu jagora, ya ba su ikon cin riba wannan aiki da aka yi musu bisa akan gaskiya. Mai girma gwamnati da ke jagoranta wannan ayyuka gagarumai na alkhairi a cikin al'ummar Zamfara, muna roƙon Allah ya maka jagora ka ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi wanda kowa ke so kuma ana yaba maka. Muna roƙon Allah kada Allah ya gajiyar da kai, Allah ya taimaka maka. Duk abin da aka kasawa, mai girma gwamna, Allah kare ka. Duk abin da a ci gaba, Allah ka baka ikon yi dai kuma ya baka ladan yi ne, ya sa cikin mizanin ka na alkhairi. Ma taimaka maka tafiyar da wannan gwamnati dukkan su, Allah ya musu albarka kuma Allah ya taimaka musu. Duk masu zagon ƙasa ko masu sharri, muna roƙon Allah, Allah ya maka maganin su, ya ma al'ummar Zamfara maganin su. Allah ya taimaka maka duk inda ka sa gaba, mai girma gwamna, Allah maka jagora kuma Allah ya dafa maka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A taƙaice zan yi ɗan bayani da Hausa kamar yadda kuka ga jiya a wannan rana da Allah ya tara mu a wannan secretariat inda ma'aikatanmu suke aiki. Tun da muka ɗauki off ko muka shigo wannan gwamnati a 2023, mun kula cewa ma'aikata ba a ba su muhimmancin da ya kamata ba. Saboda haka muka ga ya kamata duk wani ma'aikaci ya zamanto yana da ofis da zai iya zauna ya yi tunani ya ma al'umma aiki. Na farko kenan. Na biyu, da muka shigo wannan gwamnati mun tarar da cewa albashin mutane 7,000 ne, muka mai da shi 30,000, yanzu kuma muna biyan 70,000. Bacin haka, mun ga ya kamata ƙarshen kowace shekara a ɗan samu abu ɗan kaɗan da za a ba ma'aikata da mun yi a watan Disamba, kuma mun yi wannan Disamba da ta wuce, wanda kowane ma'aikaci ya tabbatar da cewa an ɗan ba shi wani abu. Saboda haka za mu ci gaba da gyara ofisoshi na ma'aikatanmu yadda ko she za su iya zauna su yi ma al'umma aiki yadda ya kamata.
Wannan dai yana cikin tsare-tsarenmu da muke yi. Kuma ina tabbatar maku yau, ko in ce wannan shine na farko lokacin da za mu naɗa permanent secretary, mun tabbatar da cewa sun zauna sun rubuta jarabawa, ba wai a dan sun san ko sakataren gwamnati ba, ko sun san chief of staff, ko akwai wani babba da yake so a kai su wani matsayi. Mun yi ne tsakaninmu da Allah, kuma sun tabbatar da hakan. Kuma abu ne wanda za mu ci gaba da yi, yadda ba wai sai ka san wani ba sannan za ka iya samun promotion. Duk waɗannan tsare-tsare ne wanda insha Allah idan muka ci gaba da yin su zai kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu, jiha mu mai albarka. Zan taƙaita a wannan lokaci don duk duniya na kallon mu, kuma akwai sauran abubuwa da za a zaga a gani da makamantansu. Assalamu alaikum.
Very important and historic task. Emir of Anka, Zamfara State, Chairman, Council of Emirs. Please, a ba sarki hanya, a buɗa wa sarki wuri inda zai je ya tsaya tare da mai girma gwamna da sauran sarakuna domin shaidar wannan babban abin tarihi da ake gudanarwa a yanzu. Distinguished ladies and gentlemen, wherever you are watching us from, we are in the popular JB Yakubu Secretariat, where His Excellency is commissioning the phase two of the
Rehabilitation and renovation of JB Yakubu Secretariat Phase 2 by His Excellency Dr. Dauda Lawal, Executive Governor, Zamfara State, May 2025.
His Excellency has unveiled the plaque.
Mun yi wannan aikace-aikace ne don mu tabbatar da cewa ma'aikatanmu suna da ofishin da za su zauna su yi ma al'ummar jihar Zamfara aiki. Sai dai fata na shine yadda muka kashe kuɗi muka gyara wannan wuri, ina roƙon su kada su ba mu kunya, su tabbatar da cewa sun gyara ofis ɗin nan yadda ya kamata. To, yanzu ya rage gare su. Ni na yi abin da zan yi in tabbatar da cewa na kyautata musu, saboda haka su kuma ya kamata su mai da biki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.